الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban mahaliccin Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, abin bautawarmu da gaskiya Allah, wanda ya sanar da dukkan bayi mu musulmi muna tafiya ala siratin lahil mustaqim, kuma akan ilimi ba akan jahilci ba, don ba hatsari illa mutum ya rasa dalilin da yake duniya. Amma mu musulmi sai Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
To Alqur'ani mai baya sa ya hauka.
Allahu akbar.
Saboda haka koyaushe aka karanta shi sai kaga kamar lokacin ma Allah yake saukar da shi. To amma ya saukar da shi ne zuwa ga fiyayyen halittarsa baki ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sama da shekara 1460 da suka wuce. Don ka ɗauko da 460. Makon da ya gabata Allah ramma ya karanto mana tauhidin nan na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kalimatun tayyiba.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Alam tara, kai taliki da aka halitta duniya da lahira don muka ɗaita Allah da ibada. To ibadar nan ba a yin ta sai da ilimin da Allah ya saukar na shari'a.
Ilimin shari'ar kuma Allah bai watso shi a duniya kowa ya daka wawa ya ɗauka ya ce ya sami iya nasa, bari ya je gidansu ya mar fasara ba. Ya zaɓi cikamakin annabawa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ya baiwa saƙon Alƙur'ani mai girma, saƙon Musulunci, wanda Allah ya ba da shaida cewa Muhammadun Rasulullahi.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah kai mana dace. Allah ya ba da shaida cewa Muhammadu Rasulullah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, in ji Allah ɗin.
sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma da ya zo ya yi kiran manzancin nan, to akwai masu rabo musulmi da Allah ya ɗauki Islam da imanin ya ba mu, Allah ya sa muna daga masu raba. Amma ai gaba da gabanta sahabbai ba ya samu wanda suka musulunta suka yadda. Wallazina ma'ahu, wayanda suke tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun karɓi musulunci, sun yi imani, to ba su zaman duniyar banza ba a rasa inda mutum yake. So sun san Allah ya waɗe don mu kaɗaita shi da ibada, halicci duniya gidan aiki, lahira gidan karɓar sakamako. Ya zaɓi cikamakin annaba, shugaban manzanni, ya aiko shi da saƙon musuluncin. Duniya ta dare gida biyu: sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, bi da bi har ƙiyama ta tsaya. Musulmi masu imani, Allah ka sa da mu cikinsu. To na tare da Annabi fa akwai aiki. Su ba sa bata a rububi sahabbai, ashidda'u alal kuffari, masu tsanani ne akan kafirai. Awa ce da wanda ya imani da wanda bai imani ba, kai a gurinka ɗaya ne, ya kai ɗan Kirislam da marasa rabo irinsu. To kai daban, tsarin da Allah ya aika Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daban, tsarin sahabbai daban da na ɗan tantal bateta wanda an rasa inda ya ja ya tsaya. Domin su sahabbai ashidda'u alal kuffar, masu tsanani ne akan kafirai, ba sa ganin walle a gurin musulmi. Ɗiban fari sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga da wani mai matacciyar zuciya, matacciyar aƙida, mara imani irin su Shi'a da sauran yaransu, ba sa son a kira sunan sahabbai. Yawa wanda ya halaka yake son ya daɗaɗa wa Shi'a rai, to sai a ce, sai ce to sai ka zagi Sayyidina Abubakar Siddiq. Allah ya mana tsari.
Amin malam.
Su sahabbai an san musulmin ne, su kuma sun san akwai kafirai gefe.
Kuma kafiran nan ko da su suka haife su, to hanyar musulunci daban, ta kafirci daban. Da akwai sahabin da gyatumarsa ta ce ta shiga yajin cin abinci, sai ya bar musulunci ta dinga ci, in ba haka ba za ta mara mugunta, ta ƙi ci ta ƙi sha sai ta mutu, don ta kashe ɗan sunan ɗan. A ce wanda uwarsa ta mutu da yunwa don ya ƙiya ridda. Ya ga ganin maganin kamar da wasa take. Aka ina aka kwana bata ci ba, aka sake inda aka kwana bata ci ba. Kai, sai je same ta, ya ce mata, "Baba, na ga kin ƙi ci kin ƙi sha, kuma kin je kin sa wani burin da ba zai yiwu ba." Ya ce, "Ni fa ba zan koma kafirci ba har abada."
Allahu akbar.
Horon da kika ɗauka za ki yi, ki ƙi ci ki ƙi sha ki mutu, ya ce wallahi da za a sa miki rayuka kaza aru aru na rai a gabana, ki ƙi cin ki ƙi shan ki mutu, ina kallo, ina musulunci, ki sake a sake baki wani ran, ki ƙi cin ki ƙi shan ki mutu ɗin ina gani. Ya ce wallahi tallahi doyan naki zai ƙare, ba zan ridda ba.
Allahu akbar.
Sai da mutanen bambancin yan Krislam.
Su rushe.
Mutum Allah ya ɗauki musulunci da imani ya baka, ka ce da kai da Yahudu ɗaya.
Subhanallah.
Dan halaka. Allah ya mana tsari. To ashe barazana ce. To a kawo mata abinci ta ci. Ta ce wa gaya miki? Ta ci ta sha, ya tsira da aƙidar tasa. Aƙidar mu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Alam tara, shin baka gani?
Kaifa daraba Allah.
Kaifa daraba Allahu mathalan, yadda Allah ya buga wani irin misali.
Kalimatan
Kalimatan tayyibatan, kalmar nan mai tsarki ta tauhidi, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wacce da ita ake shiga musulunci, cewa babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallahu, sai Allah shi kadai. Ba a bautar Allah da jahilci sai da sanin shari'ar Allah, wacce da ita Allah ya kwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kira duniya gaba ɗaya zuwa ga kalmar nan, kalimatan tayyibatan. Sai da karatu a bugawa wanda bai iya baki ba ma misali. Kamar yaya? Sai buga misali da shajaratan, wata itaciya.
Shajaratin tayyiba.
Wato ka shajaratin tayyibatin, kamar wata bishiya nagartacciya, tsatsarka, ingantacciya, mai cike tankam da amfanin duniya da lahira.
Allah akbar. Asluha thabit.
To ka san ko aka ce to wannan bishiya ta riga ta kama, asaluha, tushenta, sabitun, kafaffe ne, ya kama ƙasa yadda ya kamata, ba a kan rairayi ba. Kowane irin tsandaurin inda zai kama ko wata marmara, to ya kama ƙasa yadda ya kamata.
Far'uha fi sama.
To tunda ya kama, to sai a yi sama kuma. Wa far'uha, rassanta bayan ta tsiro ya yi sama, ya baza hannayensa fi sama cikin ‘ya'yan dabinuwar kullahinin, ko yaushe.
Bi idni rabbiha.
Amma ba wata bishiyar da za ta yi ‘ya'ya don karan kanta, don ta dabinan ma akwai wanda baya haihuwa, sai a ɗauki wato ya ƙura-ƙurarsa ta kutsansa ta zama kilili a sawa wanda mace ta ɗau ciki.
To tun da ta ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ya kafu a zuci da baki da aiki, to rassan tauhidi shi ma fi sama'i zai sama. Tunda yana cikin zuci, to reshenta gaskiya. Reshi tauhidin ya zauna, za a samu gaskiya.
Tabbas.
Far'u hafiz sama'i. Tauhidi ya zauna, eh, to za a samu riƙon amana.
Allah.
Far'u hafiz sama'i.
Allahu akbar.
Tauhidi ya zauna a zuci da baki da aiki, eh, ya zauna, to a sama za a samu cika alkawari. Far'u hafiz sama'i. Tunda kalmar tauhidi ta kafu a zuci, rassanta da ya sama nan, to za a sami tausayi da son juna duka don Allah. Kalmar shahada ta zauna daram, eh, to za a samu mutum ya ƙi jinin naƙasu, ba sata, ba ƙwace, ga mai tauhidi gangariya, ba caca, ba damfara.
Allahu akbar.
Ga mai tauhidi kafaffe.
Allahu akbar.
Ba zina, ba luwaɗi.
Allah. Allah.
Ga mai tabbataccen tauhidi, don me? Ka shajaratin tayyibatin
tayyiba asluha thabit.
Asluha thabitun wa far'uha fis sama.
Tu'ti ukulaha.
To shi ma mai tauhidin rassansa gashi na yayi sama. To ga yin komai dan Allah. To bari mu bar rassan nan kawai a iyana. Jama'a, idan tauhidi ya zauna, aka samu musulmi na gaske mai tauhidi, ga gaskiya, ga riƙon amana, ga cika alkawari, ga son kowa da kowa saboda Allah, ga ƙyamar kafirci, ga ƙyamar munafunci, ga gudun abin kunya.
Allahu akbar. Gaskiya.
Far'u hafiz sama. To kun gani, mun ji reshen tauhidi kaɗan daga ciki ko?
Haka.
To jama'a, wace rayuwa ce za ta samu a ce mutanen nan suna da kalmar shahada, sun ce mu Muslim, Muslim?
Allahu akbar.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To idan an taho Muslim, Muslim din, to mun sai mu ce rukunin masu gaskiya, rukunin masu riƙon amana, rukunin masu cika alkawari, rukunin masu aikin yi na halal, rukunin masu tausayin juna. Muslim, Muslim. Ya jama'a, ya wajaba mu fahimci musuluncin nan ko a yi masa riko sako-sako.
Ai riko sosai.
So to kowa je koma gida. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku je kowa ya wa kansa lissafi, ya masa hisabi kafin ranar tashiyar kiyama da za ta zo a mana hisabi. Allah ka sa mu cika da imani, kaburan mu su zama dausayi daga dausayin aljanna. Allah ka tashe mu da imani da gaskiya da riƙon amana. Allah ka sa mu ciri tutar girma ranar tashi alƙiyama, ka sa a ba mu shaida shiga aljanna a hannuwanmu na dama. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da su da rahamar ka, mu da iyayenmu da malumanmu da ƴaƴanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya.
Saka da alheri.
To yanzu dan Allah, in zai za a faɗa saboda Allah, in dai ka gane addinin, ina ruwan rukunin musulmi, tawagar musulmi, ina ruwanta da boka?
Babu.
Yana da gurbi?
La.
Karuwanci na da gurbi?
La ya shekh, abadan.
Kidnapping na da gurbi a Islam?
La.
Cin amanar gwamnati na da gurbi a Islam?
La ya shaykh, abadan.
Zaman kashe wando, kowa na aiki, kai ka je ka zauna sai an zo girbi ka riƙa sata a gona, yana da gurbi a Islam?
La.
Wa far'uha fi sama. To tunda mun ji, to mu je mu zauna mu yi tunani, in ce to, in ce ko dai ni ba na sata.
Allah akbar.
Dan ba tsarin musulmi ba ne. In ce ko dai ba na zina, ba na yi, ba na sata.
Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sai mu ji daɗi. Amma wallahi in dai iyakan naka musuluncin zuwa masallaci a ganka, ɗan musuluncin ma ya ci nasara ka ji haushi, to kai ma in ka yaudari duniya ba a gane ka ba, amma ƙoƙon zuciyarka ma ba za ka iya ruɗarta ba, ta san kai ƙarya kake yi.
Allahu akbar.
Ko yanzu wanda ya sata ya isa ya ce musulunci ne ce yi?
La.
As-sariqu was-sariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
To jama'a, ɓarawo da ɓarauniya ba su da gurbi a musulunci. Wanda dai ya kuskura ya je ya yi, lillahi la ilaha illa huwa, ya kasara kansa. Amma dai ya fi ɗan kirislam dama dama, domin shi bai ridda ba, za a iya dawo da shi kan hanya. In ya tuba shi kenan, sai ya fama da kunyata a filin tashar kiyama don ya ci dukiyar wani. In ba mutumin da ya ce ya yafe ba, to da sauran rina a kaba. Allah ya kare mu da nesanta mu daga sata.
Amin.
To wai mai amfanin satar? Shin wai gani ake wai satar tana da hutu ne? Wani hutu?
Babu.
Kowa na kwance, kai kana yawo da daddare.
Inna lillahi.
Kuma in aka sa aka kama kan aka samu wani ya buga maka gwalmi ko da a tsautsayi ne ka suma, duk wanda zai wuce sai ya riƙa ce latsi ne masa. Ina sana'a?
Babu.
Gashi ka da ku ka suma, ga tsinuwa.
Subhanallah.
In ka samu mara adalci zai ce Allah tsina uwar ɓarawo, Allah tsine masa da in haka kake so ka faɗa.
Allah.
Amma uwar ɓarawo in kana jin wace ce take son ɗanta ya sata?
Babu ma'ana.
Dan Allah ɓarayi ku tuba.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم.
Faman taba min ba'di zulmi.
Allah nuna kai ɓarawo, ke ɓarauniya, sauran masu laifuffuka, ƙofar tuba na buɗe. Faman taba, wanda ya tuba, Min ba da zulmihi, bayan zaluncin nan nasa, ya daki wani akan kuɗinsa, ya kar wani akan kuɗinsa, ya karya wani akan dukiyarsa, kai wancan da zalunci yake, sai duk da haka, duk da kai a ƙofar tuba.
min ba'di zulmihi. Wa aslaha.
Wanda ya tuba Min ba da zulmihi, bayan zaluncin saɗin can.
min ba'di zulmihi. Wa aslaha.
To tuban musulunci fa daban, tuban yaudara daban. Ba tuban yan ɗariƙa ba ne. Astaghfirullah azim, gobe ya koma ya dubbuli nonon budurwa ba izini a tsakiyar taro saboda tsabar rashin kunya.
Inna lillahi. Subhanallah.
To da ma yadda shi ya tsaya ya yi laifi, zai Shehu zai ɗauke, zai sace aljihu, ya yi alkafura, wai ya tsallake jahannama. Ka ji hauka.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allah mana tsari.
Amin.
Wa shuruɗu tawbati an-nadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alayhi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. A wani littafi ya ce wa raddul mazalim. Saboda haka tuban da nake faɗa na Allah da Annabi, ba tuban muzuru ba. Wanda yake tabka laifi ya dace ya tuba, yan bakin sa ma bai bushe ba, ya ga wani sabon zamanin ya bunduma ya tuba.
To Allah yake wa izgili, to ya kaɗe kuwa.
Subhanallah.
Wa shuruɗu tawbati annadamu ala ma fata. Sharaɗin tuban musulunci, wancan zaluncin sai mutum ya yi ladamar ina ma da ya sani da bai yi ba.
Allahu akbar.
Ka san tun da yana ladama a zuciyarsa, ka san Allah na gani.
Haka ne.
Allah na jinsa. Allah ya san manufarsa. To Allah zai karɓa ɗaya. Na biyu, wanda ya ta Allah ya uda ila dhanbin fi ma baqi alaihi min umurihi. Ya ƙulla a ransa iya shekarun duk da suka rage ba zai sake komawa ba. Abin da ya saura na rayuwarsa ba zai sake ba.
An yatruka al-ma'asiyata fi
Kuma idan ya ji wa'azin ya ratsa, ya ji gaskiya, take zai ce inda in ya aurar da yarsa ta fara zai tuba a fi sa'atiha, yanzu yanzu.
Haka ne.
Tun da ka ji ka gane, banda cewa a yi a tarayyufu, a ce sai gobe, sai gobe, sai jibi, sai jibi, kun da yau da yanzu da gobe da nan gaba na Allah ne.
Allahu akbar.
Ya kuma ɓoye wa kowa ranar mutuwa. Saboda kar ka zo kana sa rana, kana ce sai jibi, sai gata, watakila jibi da gatan ka riga ka bar duniya tare.
Subhanallah.
In ta zo duniya ta maka amke, ka mutu ɗin baka tuba ba, to waye cuci kansa da kansa? Kai ne, ya kai mara son tuba. Ga ƙofar tuba a sauƙaƙe. Ubangijinmu ya nuna wanda ya tuba bayan ya yi zaluncin, wa aslaha, ya gyara aiki, Fa inna Allah ya tubu alaihi, tabbas Allah zai karɓi tuba gare shi.
Ba'da wa asla fa inna Allah yatubu. Inna Allah ghafurur rahim.
Allah ka karɓi tubanmu. Allah mun tuba. Astaghfirullah alazim, na neman gafara Allah mai girma. Ubangiji ka yafe mana dukkan laifukanmu da kusakuranmu.
Malam, masha.
Kai ne mai gafara ya Allah, kai ne mai jin kai. Da Allah masu laifi suna dagewa, don Allah ku canja shawara. Zama cikin laifi masifa ce, ba ka san da za ka mutu ba. Rawa da masu laifi suke ta kunyata, ko na ƙasarku ko na garinku, in ka ga an yadda gawa ana ce shege, Allah ya raba duniya da bala'i, wataƙila ɓarawo ne, wataƙila kwarto ne, wataƙila ɗan damfara ne, wataƙila ɗan kidnapping ne, wataƙila bandit ne in ji su.
Subhanallah. La hawla wala
Ko ba su ba ne? Gashi ya daku, ga ba komai a hannu. In kana neman bagi daje marar amfani da dukiyarsa da ya kwata gun wani, ba kaman ɓarawo. Samo dukiyar a ɓoye, cinta a ɓoye, baya so a san ma yana da shi. Sai ce in ya ƙara cefa ne za a gano ya bugu. Ga kuɗi a gudunsa, ga tsoron cefa ne kar a gane. To waccan wahala da kake ciki, ɓarawo, ɗan fashi, ina amfaninta?
Babu.
Ba za ka yi tunani ka tuba ba? Ka saurari wa'azin nan. Ni dai ban san ka ba.
Allah.
Yawa wa'azi nake yi, kuma wallahi tallahi gaskiya nake gaya ma.
Allah. Tabbas.
Wallahi tallahi sata haramci, ba ta da wani amfani.
Amin.
To balle ma ka zauna irin ƙasashen nan da ba suke da kotun banza, wani ya saci zakara su kama shi su duka, wani ya saci biliyan, ɗan sandan ƙasa ya sara mar.
Subhanallah.
Amma ina to wannan ƙasa ina ka ga za a shi sun kama hanyar halaka. Amma dai ne na sa wataƙila ba a haka a Najeriya. Ana yi, to kai ka san wannan ne ba da ka jinawa. A Najeriya an taɓa samun wani a cikin command na police ɗin ƙasar ya je ya yi laifi, ya ci kuɗin jama'a, sai aka sa kurtu, sai ya raba rana, sai ya naushe shi a cikinsa tip, ya ce, "Sorry sir." An taɓa yi a Najeriya. To ashe a Najeriya ina ganin har manya ana duka.
Amma gashi kuma kun ƙare ni da ilimi, kun ci a wayansu ba a dukansu. To ku tuba kafin ranar dukan naku ya zo. Don wallahi ra'asul hikimatu makhafatul lahi.
Allahu akbar.
Abin kan gaba wajen hikima shine to a tarar mutumin nan na tsoron Allah. Amma in dai ka leƙa ka ga wani baya tsoron Allah ko wance ba ta tsoron Allah, aka ce akwai shege, akwai wayo, bai da wayan komai. Ra'asul hikmati makhafatul lahi. Abin da yake na kan gaba wajen hikma, ɗora abu a inda ya dace, to tsoron Allah ne. Ya jama'ar musulmi, da Allah mu dinga yi wa kanmu lissafi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kar ka zama ɗan rauni je ka dawa. Kullum aka yi laifi kai baka ganin naka sai na wani. Kullum rauni je ka dawa, rauni je ka dawa. To kai fa, kai fa, wallahi mu tare mu tuba. Ni dai a fagen wa'azi abinda nake ba da shawara kenan, kuma ina da hujja ta Alqur'ani ne da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya dora mu ala siratillahi almustaqim. Allah ya nuna manzonsa yayi kira bil hikmati wal mau'izati al hasana.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
To shugaban talikai gaba ɗaya, cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, as-sadiqul masduq, wanda ba wanda ya kai shi iya wa'azi.
sallallahu
Allah ya nuna mar ga yadda ake wa'azi. Ud'u, ikira, kace ku taho zuwa ga kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku kasance musulmi. Ka tashi kira na ya Rasulullah, Allah ce bil hikmati, kai da hikimar nan da aka saukar maka sananniya, ga tana cikin Alqur'ani, ba kai zaka sa ra'ayin kanka ba, Allah ne ya aiko ka, shi ya gaya maka yadda zaka ce. Kar kai wasa da wa'azi, ka kira mutanen da hikiman nan da aka saukar maka, da wa'azin nan da aka saukar maka, alhasana, wa'azi mai kyau wanda da ilimi, ba wa'azin da jahilci. Kai wa'azin nan bil hikimati wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau wanda Allah ka duba za ka yi wa'azin, ba wai kake jin haushi ko na kabila ba, ko gurin zama, ko fari ko baki, a'a, ilallahi ake kiran mutane. Fafirru ilallahi.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Wanda Allah in yayi wa'azi, yayi wa'azi, kuma ya ce fafirru, saboda na wa'azi da aka yi da kira da ɗaura mutane akan shirya, fafirru, sai ku gudu, ilallahi, zuwa ga Allah. Kowa ya baro shirmansa, mu gudu zuwa ga Allah. A nan jin kai yake a wajen Allah, a nan gafara take a wajen Allah, a nan yafiya take a wajen Allah, a nan karɓan tuba yake a wajen Allah. Fafirru ilallahi inni lakum, lalle ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lakum, saboda ku, nadhirun, ni mai gargaɗi ne, bana ɓoye muku wata magana ta azabar da kafiri, fasiki, munafiki za su sha. Wallahi na gaya muku, yi gargaɗi ku, kar ku je ku haɗa halaka. Kuma na tashi wa'azin nan ba dungu, mubin, a fili, a gaya wa mutum a fili ya gane, in zai bi ya bi, in zai iya ƙi, kowa ya ɗiba da zafi fa.
Hakinsa.
To Allah ya kiyaye mu.
Amin malam.
To kaga wato kira zuwa ga Allah ba shine kira zuwa ga cika aljihu ba.
La.
Mai wa'azin kira zuwa cika aljihunsa, Na wata magana ta fi ƙarfinsa. In ka ji yana fuffuka, to ya tara talakawa. Amma in ya ga His Excellency, Honorable, Royal Family, waye waye, to wa'azinsa wato yadda ka san yana shafa bayan kuliya. Yau kawai da ka ji suna ce, "Haba, haka yanzu aka ji wa'azi." A zai kai wa kai ustazu, wa'azinka ba irin na suwa da ba. Su suna yi ne garas garas garas, an yi garas garas ɗin. Yawwa, ya zaɓo maka gaskiya, an aka ɓoye gaskiyar, ai ta Allah ce.
Allahu akbar.
Kai ka ga akwai wani mai iya baki da zai ce wa sata halal?
Abadan.
Babu shi. Ba ko ya gaya ma ƙarya yake maka.
Allahu akbar. Har abada.
Wanda ka sha giya ya ce maka ba komai, da in kai da tasa, da kai da shi kun kafirta.
Subhanallah.
Don kuwa haram ce. In ya ce maka ka ci kuɗin mutane ba komai, ƙarya yake maka. Kana cewa wa'azinsa da laushi da laushi da laushi, washi ai wannan so ya ɗan socialist ne, ya iya zama da jama'a, ya halatta maka haram, ku halaka tare, shi kake so ku yi sata tare. Ko ya ce je kake sata ka, zai ɗaure bakin gwamnati da tsafi, zai baka wata baƙan laya ka huda cikin jinjiri, in ji su. Allah kiyaye.
Amin malam.
Ka sa kaza, ka sa kaza. To da layar cikin gawa za ta rufe baki, shi jinjirin yana son a kashe shi ne?
Amala.
Ai da bai kamu maka ba. Ƙarya kake yi, boka. Mutanen banza masu cutar duniya gaba ɗaya. Wannan jama'a, in za ka faɗi dan faɗi gaskiya, komai ta ja maka ka biya.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين.
To abinda Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasda, saboda haka ka tsage gaskiya ka faɗa. Ai mushrikai sun yi dandazo fa, ga munafukai can gungun su, ga kaza kaza. Allah ya ce fa'arid, kai buris, anil mushriki, ka rabu da mushrikai. Za su zage ka, ba wai ba a sani ba. Za su nemi ranka, ba wai ba a sani ba, amma kai buris da su.
Subhanallah.
To masifar su fa, Allah ce inna kafainakal mustahzi'in.
Allahu akbar.
Mu mun isar maka game da masu izgili, ba za su iya da kai ba.
Allahu akbar.
Ya Rasulallahi.
Sallallahu
ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, dukkan mu masu wa'azi, in muna son wa'azin nan ya zama daidai, ai sai dai mu koya a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, bi da bi da bi, har kiyama ta tsaya. Allah ka samu fito cikin zirin managartan bayi.
Amin ya Shaykh.
Zuwa ga jama'a, nace za ka faɗi gaskiya, ko ma kun sani, ko san da zagi dai na tabo da Sheikh Ismail Idris ba za a iya ganin jikinsa ba. To da Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi, in an duba tabo biya rufe shi kenan.
Allah. Amin.
To da sun Sheikh Usman bin Fodio kuma su nasu taban da ya fi wannan wayan nan ma, ko ba haka ba? To za ka taba ka je wajen sahabbai gaba ɗaya, da zagi na tabo, da ba wanda za a iya ganin jikinsa. To amma Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in. Su Sardauna sun yi lafiya, sun gama lafiya. Har yanzu duk wani ɗan siyasan da yake son farin jini, to sai ya ce shi ne Sardaunan gari kaza. Wani ba san kwaje yana waƙarsa, ya ce ga wasu can kwance lahira, ana yaba musu.
Allahu akbar.
Ya ce ga wasu nan zaune duniya ba su zan komai ba.
Allahu akbar.
Je shi ko ba haka ne? Shi Sardaunan ya gama ya wuce, amma ga shi nan ana tabar addu'a: Allah ji kansa, Allah rahamshe shi, Allah sa ya huta. In an zo ma kira ya sace jikan Shehu, To ba irin fa wannan shehun nan jabin ba ne, Shehu Usman ake nufi.
Na'am.
Yawa, Shehu Usman bin Fodi, malamin sunna, shine a ƙasar Hausa ka an ce Shehu, to Usman ne. Saboda jama'a, dan Allah kar mu nisan kiwo, mu dawo ga hanya Allah, mu yi gaskiya, a tarar da tauhidi baya wato galau-galau. Kuma mu nuna wa kafirai mu musulmi ne, su kafirai ne.
Haka ne.
Kar mu cuci musulmin, kar mu cuci kafiran. Da addinin musulunci addinin adalci ne.
Tabbas.
Addinin musulunci addinin gaskiya ne. Addinin musulunci addinin riƙon amana ce. Sadaka la darara wa la dirar, ba cuta ba cutarwa a al-islam. Kuma jama'a, kowa ya ƙi jifa To in ya tashi ganin fa?
Ba ya ƙi gani. Ba zai ga da kyau ba.
Jama'a, ko kun san mutanen da muka yi ta buga da su da jabi jabi jabin malaman su, na ce kan ku yi zanga-zanga, da suka ce sai sun yi, sai sun karɓo hakkinsu da kansu. Hakki, eh. To za ka ce ai wai akwai wata doka a ƙasar Turawa, sun bar gawa da maka, wani za su yi, to a tambaye su, in ce ko ba za ku rusa kayan kowa ba? Wani suka ce eh. Sai a ce to shi kenan, ku yi ta lumana. To da dokar da ce ta ce a yi ta lumana, da wanda ya ce shi ma zai yi ta lumana, duk ƙarya suke yi. Kuma wallahi in aka gwada sai an tara ƙarya suke yi. Da za ka suka ce ku je ku yi ta lumana, kan a kai rabin kilomita an fasa kantinan mutane, an ɗebo haƙoƙinsu ya fi dubu.
Allah.
Sunan wannan lumana?
La ya shek.
To kai mai dokar lumana ka yi ƙarya. Kai da kace ta lumana za ka yi, to gashi an kama ka a shagon jama'a. Kai da kace ta lumana za ka yi, gashi ka dake wancan ya faɗi ya kare. Kai da kace ta lumana za ka yi, gashi ka bankawa titin gwamnati wuta. Sunan wannan jama'a lumana? To wannan doka a cire ta mana a huta da masifa, tun da ƙarya ce. A daina zanga-zanga kawai. Sai yanzu gashi na aka zo aka samu wani abu, ka san da ruwan sama da ruwan teku da ainihin hatsi, gero, dawa, alkama, shinkafa da sauransu ko yawa, ta ba wanda bai san amfaninsu ba.
Haka ne.
Inda raye ne ya san amfanin ruwa. Waje alna min alma'i kullu shay'in hayy. Ko ba haka ba?
Haka ne, malam.
Kuma mu manoma mun san lalle idan kai shuka ba ta tsiro ba, fargaba, ko ta tsiro ta fara yabanya aka ɗauke ruwa, damuwa. In shinkafa ce, ko da ya dawo sai shinkafar ka ta zama shefe. Ko ba haka ba? Muna buƙatar ruwan ko ba mu?
Muna buƙata.
To da ruwan da abincin da za mu girba mu ci hatsi. To ka jama'a, har wutar duniya ma ana buƙatar ɗan ɗumi-ɗumi idan ana hunturu. In kana musu ka ce kai ba ruwanka da jin sanyi. To in kai ba ruwanka, Ubangiji ya san kana jin sanyin.
Allah.
Afara'aytum
أفرأيتم النار التي تورون.
Ka yi gaggawa. Afara'aytum ma taharthun.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Ja numfashi ka huta.
Karwa kuma.
Allah ya gaya wa dukkan talikai, mutane ne, aljanu ne, ya kamata ya wajaba duk rayayye ya san akwai Allah.
Allah.
Idan yana wani galau-galau ya ce bai gane ba, Allah ce afara'aytum ma tahruthun, shin kuna ganin abin da kuke shukawa, ya ku manoma, ya ku mutane? Yawa ba mu san muna shuka gero ba ne?
Sun sani ma.
Dawa fa, acca fa, maiwa fa, gurjiya fa, gyaɗa fa. Afara'aytum ma tahruthun, ku bani labari, kuna ganin abin da kuke shukawa? Ya Ubangiji, muna gani. To shi kenan, mun ji an yi ruwan bazara, kun yi salon shuka, kun shuka ɗin. A antum tazra'unahu am nahnu zari'u?
Allahu akbar.
To da kuka shuka ɗin, ko kuke tsirar da yabanyarsa? Allah ce ko mu muke tsirarwa? Allah, kai kake tsirar da yabanya.
Allah.
Allah bai tsirar da yabanya ba, ina yabanya?
Babu.
To ya wajaba duk mu ji tsoron Allah.
Allah.
A shukar mu ma mun san akwai Allah.
Allah, tabbas.
Allah ce launa sha'u, da mun ga dama, duk da kaga yabanya kawo ka zariya ta dan ka je waya daɗi ya kama ka koriya shar. Launa sha'u, inda mun so, duk da yabanyan nan taka, laja'alnahu hutaman, da man mayar da ita datsi ta zamanto ba ruwan sama, kalmami ne ya hwaɗi ya taka-taka. Fazalto sai ku ini dan ba ku da yadda za ku yi, tafakkahun, kuna ta mamaki. Je aka hadiri kamar za a yi ruwa, sauko da shi ba za ka iya.
Allahu akbar. Na.
Amma tun da kaga an baka ruwa, an tsoro maka da abin da ba za ka iya tsarwa ba, an ba shi ruwa da ba za ka iya ba shi ba, to ya tunatar da mu Ubangijinmu.
Amin.
Kafirin da yake musun Allah ƙarya yake. Idan an yi fari duk da su a roƙon ruwa.
Hakan sosai.
To ku je gurin sarkin tsafi mana in gaskiya ce, ko ku kira mutan Rasha su muku ruwa.
Wane su?
Da ku da su duk ƙarya kuke, kowa buƙatar ruwan yake. Da ba a yi ruwan ba, da ba a tsirar ba, da ba ka da yabanya. Da ba a bata ruwa ba, da ta bushe, da ta zama datsi.
Azaltum tafakkahu.
To. Da ya ka tsaya mamaki, mamaki nan naka tun kana yi kana haka bingide ka faɗi ba abinci. To bayan wannan, afara aiki
أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Allah, kai ne mai saukar da ruwan sama. To bayan an ci akwai buƙatar sha. In kana muzu hambuɗi garin rogo rabin mudu.
Akramakum Allah. Sai da ruwa kusa.
Wataƙila sai da ruwa. Afara aitumul ma'a alladhi tashrabun, kuna ganin ruwan da kuke sha?
Allah.
Allah, muna gani. Jama'a, bari sha ruwa.
Allahu akbar.
Wanda Allah ya ba mu.
Practical.
Allah yana tayar da giragizai cikin sararin samaniya, ya haɗa mana hadiri, kowa ya sa rai za a yi ruwa. To a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun? Allah, kai ne mai saukar da ruwa.
Allah.
Ko kuke saukar da ruwan daga giragizai? Ba mu ba ne. Ya Ubangiji, am nahnu almunzilun, ko mu ne masu saukarwa? Allah, kai ne mai saukarwa.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Jama'a, kun ga na shan ruwa. Kun san dalili? Billahi lazi dan ba ruwan gishiri ba ne da ba zan iya sha ba.
Allahu akbar.
Launa sha'u, Allah ce in da mun so, duk da mun saukan muku da ruwan, na mun saukan muku da ruwa irin na teku, ruwan gishiri.
Allah.
Ja'alnahu, da sai mu sanya zurnaniyar ta zamanto ujajan mai zartsi.
Allah.
Za a iya shan ruwan zartsi?
La.
Wani fasto da ya cuci 'yan Najeriya ya zo ya ce kowa ya sha gishiri, ga Ebola can, mutum nawa ya kashe?
Sai Allah.
Sai da rana ta ya san ko wasu suna kabari, sai ya ce ya yi kuskure, a yafe shi. Munafikin banza.
Falawla tashkuru.
Kai ma wawan banza.
Subhanallah.
Ya za ka rasa gunda za ka karɓo fatawa?
Ai shine.
A tashe ka da ya ce sha gishiri don mugunta, renon bature. Kuka sha wai maganin Ebola, kuka ta mutuwa.
La hawla wala.
To Allah ya ce ruwan nan da kai kuke iya sha ɗin nan, gashi yana shiga lami lafiya. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Jama'a, hamla ta fitar da ƙarfi.
Akramakumullah.
Haka ne. Allah ya ce launa sha'u, da mun so, ja'alnahu ujajan, da mun mayar da ruwan na zartsi Musa ya zama kamar na teku.
Falawla tashkurun.
To da kuka sha lami lafiya, falau la tashkurun, dan me ba za ku yi wa Allah shukura ku gode ba? Allah, muna yabanka, muna godiya gare ka. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kai Allah, muna yabanka da gode maka.
إنا لمغرمون بل نحن محرومون.
To yanzu za a rabu gida biyu. Na ce to gashi ba a samu ruwa ba. To me ya jawo na ce ina lamu guramun a tara Allah yawa bayi suna rashin hankali. Wani su siya, oh, ba wani tara ba ne, ai laifin da aka yi ya wuce wannan, akwai azabar da tafi wannan. Mu dai mu ce an samu matakin farko na hannu maharumuna, hana mu Allah ya dan shi yake saukarwa.
Allah.
In Allah bai saukar da ruwa ba, ina yankewa fari? Wasu za su faɗa haka masu hankalin ciki. To mun ji tsoro da ƙwaya, gero, dawa, alkama, shinkafa, gurja, waye waye, mun ji. Ba da Allah ya tsorar ba da bata tsoro ba. To mun ga ruwan sha, ruwan wanka na janaba, na haila, na wankan sanyaya jiki, wanki, sukola, waye, duk mun ji. Allah ya ba mu mai kyau da za mu yi amfani da shi ba zartsi. Amma fa ai ruwan da yake da zartsin, ga jiragen mu na ruwa da kifaye can suna yi, kuma ana kawo mana muna ci ton ton, kyauta daga Allah ne akwai.
Allah.
To mun ji inda hatsinmu ya taho, mun ji inda ruwanmu na sama mai daɗi ya taho. To da wannan duniya ce, wallahi ko wani ma bai sani ba, ka tambayi 'yan Najeriya, wuta ma tana da nata ranar a duniya. Afara'aytumun narar lati turun.
أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
Ya talikai masu ci masu sha, waɗanda idan hunturu ya zo, wallahi wa'yansu in suka rasa abin ɗumama kan garewa za su yi ta mutuwa.
Haka ne. Allahu akbar.
To nan ma ku duba wa'azi mana. Afara'aytumun narar lati turu, shin kuna ganin wutar da kuke burkake da ita ku yi ƙyastu ta kama, ko a birni ko a dawa? A antum ansha'atum shajarataha, ko ne kuka ƙirƙiri bishiyar da za a yi burkake ɗin a yi ƙyastu? Ko kuka yi auduga? Allah kai kai.
Allahu akbar.
Ko kuka yi tumfafiya? Allah kai kai. Ko kuka yi siyaye? Allah kai kai. A antum ansha'atum shajarataha, ko kuka ƙirƙiri bishiyar da take fitar da wutar? Allah kai ne.
Am nahnu al-munshi'un.
Amma nahnu munshin, ko mu ne masu ƙirƙirar wayannan abubuwan? Allah kai ne mai.
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Allah in ma kai wani, in kai ne bebe ko kurma mara imani, kai shiru aka kai ki ba da amsa, Allah ya ba da amsa.
Allahu akbar.
Allah ya ce Nahnu ja'alnaha tadhkiratan.
Nahnu ja'alnaha.
Bayan dumin da kuke ji, bayan girkin da kuke ba, mu ne muka sanya wutar duniya tazkiratan, wani irin wa'azi.
Allahu akbar.
Yaro bai san wuta ba sai ta ƙona shi. Duk yaron da ana ce kai alhajin garwashi ne, kakka taba, ya je ya taba ya kuka, gobe ba zai taba ba. Nahnu ja'alnaha tadhkiratan, mu muka sa wutar ta zama wani irin wa'azi. Amin.
Wa mata'an lil muqwi.
Wa mata'an, Duk da zafin wutar a dai wannan duniyar, wa mata'an, kayan wani ɗan jin daɗi ne, lil muqwin, ga matafiya masu jin sanyin hunturu ko na kaza, suna son a rufe su su ɗan ɗumama jiki.
Haka.
Za ta yi wannan amfani. Kuma Allah sai da ya kai duk ya yaɗa ko ina a samu. Da Allah burkake ɗinnan da ake a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, ya yi ɗumi, a sa ‘yar audugar bishiya, auduga ƙyat, ko a yi ƙyastu ya sauka a kai ya tashi, a haɗa wuta a daji. Wa ya sa wuta ha a dajin nan tana nan?
Allah Allah.
Kai har cikin ruwa da wutar. Ba ta ce dai ba a ganewa ba. Je ka Kainji, je ka Shiroro a arewacin Najeriya da ake son wuta ta kama a ƙasa ko ina a samu hasken lantarki, me aka tara? Ruwa.
Tabbas. Haka ne.
Har cikin ruwa sai da Allah ya aje wutar da za mu yi amfani da ita a rayuwar duniya.
Allahu akbar.
Nahnu ja'alnaha tadhkiratan, mu muka sanya wutar duniyar ta zama fito muku wa'azi, wa mata'an, da ɗan jin daɗin da za ku yi.
Lil muqwin.
Lil muqwin, da masu tafiya a daji suna fama da sanyi da iska, in suka rasa wuta a yi burkake, a yi ƙyasto, a samu wutar. Wuta har cikin ruwa. Ga kanan dan holewa da firij a gidanka, wutar ce kuma.
Tabbas. Allah.
Jama'a, idan mutum ya ɗau lura da wayannan abubuwan da ya shafi abincinmu, saukar ruwanmu na sama, neman mu samu sararawa daga sanyi, dan Allah wanne ne bai zama babban wa'azi ga mai hankali ba?
To wa'azi ne.
Jama'a, mu karanta Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da bayanai na malama masana Alqur'ani da hadisi, don mai ta tafiya ala siratillahi almustaqim.
sallallahu
Ku yi buris da jahilai masu zagin fiqh, ku yi buris da jahilai masu zagin hadisi, ɗan qur'aniyo na jahilai.
Alright.
Da kai qur'ani na ba ruwanka da malami, ubanka aka saukar da Alqur'ani?
Allahu akbar.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi Allah ya zaɓa, ya saukar da shi, ya kuma ba shi umarni ya yi fasarar Alƙur'anin don musan makamar addinin Ubangijinmu Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam. Muslim, Muslim.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ce wa anzalna, ko mun saukar su kuton gaba ɗaya. Saukar littattafan Allah irin su Attaura, irin su Injila, mun yi wa Alqur'ani azzikira sauka ta su kutum daga Allahul Mahfuz zuwa Baitul Izza a sama. A gare shi ne.
Wa anzalna ilayka dhikra
litubayyana linnas. Annabi kai ne mai fasarar wato Alqur'anin da hadisanka. Ina dan tatsi ne da ya ce ba ruwansa da hadisi? Masu zagin hadisi, kuna ganin kaman abin su ƙarami ne?
La.
Wallahi ba tuba suka yi ba fa, a lahira fa suka shiga wata ba rana fita fa. Allah kiyaye mu. Litubayyana linnas. Manzo Allah na Muhammadu, dan kai bayanin Alqur'anin linnas, dan amfanin mutane duka, kai ne mai bayani. Wanda yace Qur'ani wanda ne ba ruwansa da bayanin Annabi, kafiri ne tantagarya. Allah mana tsari.
Amin malam.
To kaga ya jama'ar musulmi, Allah ya ce ai wuta wa'azi ne. Nahnu ja'alnaha tadhkiratan, mun sanya wutar duniya wani irin wa'azi. In ka ji zafinta, to ta lahira ta ninka ta dubbai.
Inna lillahi.
Saboda haka wanda ya taba wutar duniya ta yi mar wa'azi, ya hankali da wuta a lahira wo.
Tsare mu.
Saboda haka jama'a, yanzu 'yan Najeriya ta arewa, a yankewar wuta mun ga wa'azin.
Tabbas malam.
Wallahi kaji tiriliyan ɗin da aka rasa a Kano, in ji masu ƙididdiga, Da tiriliyan da aka rasa a jiha kaza, ji masu ƙididdiga. To ka haɗa arewa ɗin, tiriliyan nawa aka rasa?
Sai Allah, malam.
Da ba yanke wuta ba, da ba a gane ba. To yanzu an gane ko ba gane ba? Muna ce banda zanga-zanga jama'a, banda zanga-zanga. Aka samu malaman jabo, ku zanga-zangar ku haƙoƙin ku ne. Da aka zo suka fara sata a shagunan mutane, suna banka wuta a ƙasar mu. Aka ce jama'a, wayan nan fa mahaukata ne da su da malaman su fa. Shaidanu ne wayancan fa, ba na Allah ba ne. A ga gwamnati, a ga aka fito da 'yan sanda da 'yan agaji da kaza, aka dinga biyar da mutanen gari, ga sunan, ga suna, ku tara, ku tara. Aka taro su sai gidan waƙafi. Tun da zama sun samu ko sati 2 ne ko 3. 90. So ba dan ana ba su abinci da sassafe su sha madara da koko irin na gidansu ba, da sun rame. Ko a can a sun rame? Kai ni ban gani ba, amma an ce man da aka zo da su, Ahmad Bola Tinubu shugaban Najeriya ya ce to, ya ce shi ba da niyyar cutar kowa, ce tunda dai jiki magayi sun ɗan ji wahala, ya ce to shi ya yafi, a fito da yara, kowa ya kama nasa, duk wani mai ɗan ɗan ya kama abu nai, koma da su gida. Ya turo mataimakinsa Kashim Shettima, ya ce to yanzu ga shi nan ko 'yan arewa ne, yanzu daidai ne ku zo ku yi fashi ku faffasa kayayyakin mutane, a tafi Imo a kama Inyamurai ko a kama Bayarabe a Lagos? In da ya ja ruwa fa, sai da su aka kama. Sai ka saurayi maji ƙarfi, wai ɗan tsayuwar da zai a gaban alƙali ya bayani, sai ka ji ko zai faɗi talau talau, ya aka ce jikin ba abinci, wa gaya ma suka ta faɗuwa. Ba an gaya muku kwakwai ba. To ni wani abu mamaki da abun kunya, wai malaman su na jabin nan da suka ce ko ta ku nemi haƙƙin ku, tun da aka garkame su suka kwana 90 ɗin, malaman sun je beli?
Ina gaskiya malam.
Sai kai malam mutuci, ya baka je beli ba?
Subhanallah.
Dama ruɗar su yayi. To wallahi yanzu wayansu ba za su sake ba.
Insha Allah.
To da wanda ya cuce su suka je suka mutu suna wa mutane sata, to ya zai zo ya kuma Tinubu ya ce ku tafi gida?
Subhanallah.
Ah, to kaga nasa sai a lahira.
Subhanallah.
To aikin jami. Allah ka tausaya wa bayi.
Amin malam.
Allah ka keɓo bayi.
Amin malam.
Allah ka raba mu da miyagun malamai masu zuga mutane su halaka.
Amin malam.
Kana je kana gani, kai ka kasa fita, ka kasa zuwa ka ce a sauko su, amma kai ka tura su. Allah ka keɓo bayi.
Amin malam.
Da malaman da yanda aka ruɗa ɗin, Allah ka keɓo bayi. Ya za a ruɗi mutane? Ba gashi an yanka ta tashi ba?
An yanka ta tashi tabbas.
To ina wanda aka ba su mulki suka ciccinye kuɗi? Fitilar da yake ya Gana ma sai ta tsare tata, wanda Najeriya dukiyarta ta ninka ta Gana wajen biyar, amma nan ne ba wuta wai don ganganci, rashin hangen nesa, rashin hangen nesa. In ka ƙi kai ɗanka makaranta, ka ƙi koya wa ɗanka tarbiyya, in wani ya je kai nasa ya zamanto Alaramma, ya zamanto malamin tafsiri, ya zamanto mai kyan hali, to kakka mana hasada. Kai ma da ka ga dama da ka sa naka. Ba ga mu nan da namu 'ya'yan nan ba mai shan giya ba.
Allahu Allah.
Ba dan wiwi.
Babu.
Taimako na Allah.
Tabbas.
Da jama'a, ya ku matasa da sauransu da malama, da wani yaro mai hayaki hayaki a kayan na shan wiwi, mu je a je a musu wa'azi su dawo gida, su dawo gida. Za su yi albarka in Allah ya yarda, za su tuba su ma in Allah ya yarda, za su zamanto managarta in Allah ya yarda. Ko a bar su?
A'a malam, musu wa'azi.
Ai wa'azi. Ya jama'a, Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce to kun ga ba za a je a kama inyamurai ba, ku za a kama don ku kuka yi. To wani ya ce a bai faɗa daidai ba. Dole ya faɗa daidai, ko ba a so ko ana so. Zama ita gaskiya alhaƙu maƙabulu. Da dai mutum ya kai da ilimi ya faɗi gaskiya to a karɓa. Ko kalge ne mutum ya ce maka la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to mu karɓa dan ko gaskiya ce. Ya jama'a, ina taya iyayen yara murna an sako muku 'ya'yanku. Ku je ku sake musu tarbiyya mai kyau. Mu musulmi ne, muna da mafaɗi. Kuma wallahi ba dan a arewa aka yi wannan rashin wutar ba, da annan can ne ko wake-waken can, wallahi da sun kuna ƙona ƙasar. To mu da yake mun san gaskiya gaskiya ce, ba ga shi mun shiga taitayin mu ba. Yanzu wanda yake wa yansa ka san zage-zagen da aka yi ta mana kwanakin baya can, na kwanan nan ya yi sauƙi ciki magayi. Yawa yanzu sai a yi wajen awa nawa ba a zage mu ba. Gaskiya ta yi halinta. Allah ka ƙara mana albarka.
Amin ya shi.
To Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu ya kawo hadisin da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan, ya ce ahasinukum akhlaqan.
Allah.
An ka zo kana nema ina na annabi, ina na tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ahli sunna na gaskiya, ya ce lallai daga cikin wanda ni nake son sa, ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nake son sa, yake da kusanci da ni a gurin zama a wajen Allah a lahira, shine masu kyan halin cikin ku. Daga na cikin hali akwai gaskiya. To mai gaskiya na tare da annabi, mai ingantacciyar aqidar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba abin da yake so kamar musulunci, na tare da annabi. Mai kunya da kamun kai, na tare da annabi. Inna min ahabbikum ilayya wa ahsanikum minni majlisan ahasinukum akhlaqan. Wanda suka fi kyan hali su ne nawa, in ji annabi. To kaga banda dan wiwi, sai dai yayi sa'a shi dan wiwi dan me ƙofar tuba na buɗe. Banda boka dan damfara, baya tare da annabi. Sa'asa ya tuba, ya bar bokanci, ya bar cutan mutane, ya bar sa su shan jini, ya bar kama matan mutane yana kwana da wace ga dama, ba kyau. To ya ce lokaci ya yi, bai kamata kuma in ja da shi ba.
Allahu akbar. Ya saka da alkhairi.
Jama'a, ina yi wa mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu wato fatan alheri. Yaran nan da kace a sake su, mun gode. Ko iyaye da kuka je ku kamo ƴaƴan ku kai gida za ku yi tarbiyya, ko ma Allah taimake ku. Mataimakin shugaban ƙasa da ya tura ka kai jawabi wanda ya ƙunshi adalci, kai ma mun gode. Mun ga ranar Muslim Muslim. Kuma Allah ya sa gyare-gyaren da mai girma shugaban ƙasa ya fara na canje-canjen ministoci a ci gaba. An ce ya yi rashi a cikin manyan sojojinsa. To, ina maka jaje. Da wanda suka koma ga Allah da yawa a fagen daga, a fagen kamo 'yan kidnapping da sauransu. Duk wanda yake da imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a cikinsu, Allah ka karɓi bakuncinsa. Wanda ba da kyan hali yake kafirci, Allah ya sa ya tuba. Mara kyan hali, Allah ya sa ya dawo kan kyan hali. Allah zaune da Najeriya lafiya.
Amin malam.
Allah ya tsare mana ƙasarmu ta Najeriya.
Amin malam.
Allah ya tsare ƙasar Afirka.
Allah ka kare duniya daga sharrin abokanan gaba.
Amin malam.
Ko marasa hangen nesa da Amerika take ziga ku, take ce ku ce ba ku yarda ba. Gashi nan kowa ya san kiki kakar da aka yi da wata mace 'yar Indiya da wani nasu a wajen zaɓe, da ta ga idan ta yi wasa za a ƙona Amerika saboda rashin adalci, sai ta ce ta yi masa barka da hawa kujera don kishin ƙasarta. Amma ku sai ta ce ku fita ku tari gwamnatin ku, ku zage su. Ba ku da hangen nesa. Ko ba ta ji haushi ba ne? Ta yarda yan ƙasar tasu su ƙona ƙasarsu? Su ma da suka cika ƙasarsu da giya, ba ta yarda a ƙona ba. Balle mu da muke sallah da azumi da zakka da aikin haji da noma da kiwo, muke samun lada nan da can.
Allahu akbar. Allahu akbar.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نزل أو نزل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وإني من المسلمين.
آمين.
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.